Nai kuka nai juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Kuka nai juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Ya ɗan manzon Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar kullum dai kuna tare da Alhuda Foundation 313 TV. Sunana Murtaza Umar Ishaq. Kamar yadda kuka sani, muna ci gaba da kawo muku shirinmu mai taken suna Tarihin Ashura. To a yau insha Allahu za mu yi bincike ne akan yadda shahadar Muslim bin Aqil ta kasance a cikin garin Kufa. Duka dai za mu ci gaba da sauraron wannan bincike ne daga bakin Malam Abubakar Muhammad Sanusi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. ‘Yan uwa masu kallon mu da saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara miƙa ta'aziyyanmu ga annabin rahama da iyalan gidansa bisa kisan gillar da aka yi ma jikansa Imam Hussaini a filin Karbala. Kamar yadda a zaman da ya gabata mun tsaya a inda Ubaidullahi bin Ziyad ya sa aka kamo masa Hani bin Urwa ya kulle shi. A yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu ɗora bayani daga inda muka tsaya, shine yadda aka shahadantar da Muslim bin Aqil. Kamar yadda muka yi bayani, Muslim bin Aqil bayan ya bar gidan Hani bin Urwa da dukkanin abin da ya faru da shi na zama baƙo a garin Kufa, har ya zama cewa ya tsaya kusa da gidan ita wannan baiwar Allah wadda ake ce Ɗau'a, ta sauke shi a cikin wani ɗaki a gidanta, ta ci gaba da kula da shi, ta kawo mashi ruwa da abinci, ta tambaye shi wane ne shi, ya yi shiru. Ta ƙara tambaye shi wane ne shi, sai ya mata bayani yake cewa shi ne Muslim bin Aqil, ɗan saƙon Imam Hussein alaihi salam. A daidai wannan lokaci ta ci gaba da kula da shi. Shi kuma ta ɓangaren Ubaidullahi bin Ziyad ya baza 'yan leƙen asiri akan cewa sai an gano inda Muslim bin Aqil yake domin ya kashe shi. Ana cikin wannan hali ne akwai wani ɗan wannan mata ya ci gaba da tambayar ta, yake cewa ya umma, na ga kin cika zuwa wannan ɗakin, me ya faru ne? Kamar akwai wani abu da kika ɓoye a cikin shi. Take ce mashi babu komai a cikin shi, kuma ka banni in ji da kaina, kai ma ka ci gaba da al'amuranka. Ma'ana yana so dai ya fahimci cewa me ke cikin ɗakin nan. Ya ci gaba da bibiya har ya fahimci cewa ya je ɗakin nan ya leƙa ya ga Muslim bin Aqil yana sallah. Da ya leƙa ya ga Muslim yana sallah, ya fita, ba inda ya tsaya sai ya nufi fada. Da ya isa fada ya je ya sami ɗaya daga cikin fadawan Ubaidullahi bin Ziyad, ya ƙyanƙyasa masa akan cewa Muslim bin Aqil yana a gidansu, mahaifiyarsu ta ɓoye shi. Shi kuma ya je gaya ma Ubaidullahi bin Ziyad akan cewa Muslim bin Aqil yana a gidansu. Ubaidullahi bin Ziyad ya haɗa runduna da fadawansa akan aje a zo mashi da Muslim bin Aqil. Bayan ya haɗa ita wannan runduna ɗin, suka tunkari gidan ita wannan baiwa Allah Ɗau'a. Suna zuwa suka ci gaba da ihu suna kururuwa akan cewa Muslim bin Aqil ya fito wannan gidan ko su ƙona gidan. Suka ci gaba da maganganu marasa daɗi akan cewa lallai Muslim bin Aqil ya fito ko kuma ya zama cewa sun ƙona wannan gida ɗin. Muslim bin Aqil yana ciki yana ta sallah, yana sallah, yana addu'a. Da ya gama sallar shi ya ɗauko sulken shi da takobinsa ya yi shiri akan cewa tabbas yanzu fa yaƙi zai, ya san cewa za su kashe shi. Bayan ya fito, ita wannan baiwa Allah Ɗau'a take ce ina za ka je? Kada ka fita su kashe ka. Sai yake ce mata Allah ta'ala ya shayar da ke ruwan aljanna. Ya mata godiya da irin karamcin da ta yi mashi. Yake ce mata a daren shi da ya yi wannan daren ya yi falki da Imamu Ali alaihi salam akan cewa yau ne za a shahadantar da shi kuma zai riske su a aljanna. Hakanan Muslim bin Aqil ya zara takobin shi ya tinkari su wa'annan maƙiya Allah, suka ci gaba da kawo mai hari, yana yaƙa su suna yaƙa shi, ya ci gaba da kashe su.
Sai da Muslim bin Aqil ya kashe wajen mutum 40 a cikinsu. Suka cewa tabbas fa Muslim bin Aqil sun san ko dan wane ne, cewa tabbas in za su yi ɗaya bayan ɗaya duk zai iya ƙara da su baki ɗaya. Shine suka zagaye gidan, suka hau kan gini, suka ci gaba da jeho shi da wuta da kayan yaƙi, suna jifasa har Muslim bin Aqil zama cewa ya yi rauni, bai iya yin wannan yaƙin, ya jingina da bango. A haka nan ya ci gaba da yaƙin nan, yana yaƙin nan, yana kashe su, yana yaƙa su, suna yaƙar shi. Akwai a cikin tawagar tasu akwai wanda ake ce mashi Muhammad bin al-Ash'ath, wanda shi ɗaya daga cikin fadawa ne ga Ubaidullah bin Ziyad. Ake ce mashi, ya Muslim, na yi maka alkawari ka miƙa wuya ba za a kashe ka ba. Muslim bin Aqil bai waiwaye shi ba, ya ci gaba da yi har ya zama cewa ya ƙara magana akan cewa ya yi mashi alkawari akan cewa ba za a kashe shi ba ko da ya ji gaban Ubaidullah bin Ziyad. Haka nan Muslim bin Aqil suka zo suka ci ƙarfinsa, suka anshe takobinsa, za su tafi da shi. Yake cewa, wa zai taimaka min da ruwa in sha? An kawo mai ruwa, wanda daga cikin fadawan ya kaɓa ruwan nan, ruwan da bai sha ba kenan. Suka kama shi suka tafi da shi har zuwa gaban Ubaidullah bin Ziyad, suna jin shi suka kai shi fada. Da zuwan shi fada a gaban Ubaidullah bin Ziyad, ga dukkanin su wa'annan sojojin na Ubaidullah bin Ziyad a zagaye da shi. Shine yake ce ma Muslim bin Aqil, ka miƙa ma shugaban ka wuya in ƙyale ka, wato ya miƙa mai Yazidu mubaya'a kenan. Shine Muslim bin Aqil ya ce masa, Muslim bin Aqil ya ce masa, kai canka, wallahi ba zan taɓa miƙa mubaya'a ga Yazidu ba, ba zan taɓa miƙa mubaya'a ga Yazidu ba. Suka ci gaba da maganganu masu kaushi tsakaninsu, tsakanin Muslim bin Aqil da shi Ubaidullah bin Ziyad. A ƙarshe dai Muslim bin Aqil ya waiga ya kalli shi wannan Muhammad bin al-Ash'ath wanda ya mashi alƙawari akan cewa tabbas ya yi mashi alƙawari cewa ba za a kashe shi ba. Sai ya waiga ya kalli Ubaidullah bin Ziyad, ma'ana shi Muhammad bin al-Ash'ath, akan cewa ya yi alƙawari akan cewa ba za a kashe shi ba, da haka ya taimaka ya cika mai wani alƙawarin da ya mashi. Shine Ubaidullah bin Ziyad ya kalle cikin fushi yake ce mashi, wane ne ya baka umarni ka je ka anso amana shi? Ce umarni muka baka akan ka je ka zo da shi, ba ka anso alƙawari ba za a kashe shi ba. Daga nan shi Muhammad bin Ash'as ya ga dai babu abin da zai iya yi a wannan lokaci, shi ma ya shiru. Sai Muslim bin Aqil ya ga fuskanci cewa tabbas yanzu fa sun yi shirin kashe shi ne. Sai ya nemi alfarma wajen Ubaidullah bin Ziyad akan cewa ya yi mai izini, ya ba shi dama ya zama cewa ya yi wasiya. Sai ya ce ya yi wasiyar da zai yi. Ya kira Umar bin Sa'ad wanda ya ce mai akwai kusanci tsakanin shi da shi, yake ce mashi da Allah yana so bayan shigowar shi Kufa ya ci bashi na dirhami 700, ya ɗauki takobin shi da silken shi ya saida ya biya mashi wannan bashi. Haka nan Muslim bin Aqil suka bar gaya mashi wasiyoyi, ya ce mashi kuma don Allah idan an kashe shi kada ya bar gawar shi a wajen Ubaidullah bin Ziyad, ya ɗauki gawar shi ya aika ma Imam Hussein alaihi salam, domin Imam ya ƙara fahimtar cewa mutanen Kufa sun warware wannan mubaya'ar da aka yi mashi har sun kashe shi. Bayan ya gaya mashi wannan, ya je ya gaya ma Ubaidullah bin Ziyad abinda suka yi da shi. Hakanan kuma suka ɗauke shi suka tafi da shi, za su je su aiwatar da wannan abin da suka yi niyya na kashe shi. Muslim bin Aqil da suka kama shi za a tafi da shi, ya ce ya ba da umarni a ɗora shi can kan gini domin ya zama cewa an je sun aiwatar da abin da suke so su aiwatar na kashe shi. Muslim bin Aqil da jin wannan yanayi ya ci gaba da addu'a, yana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yana astaghfirullah rabbi wa atubu ilaik, yana Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ya ci gaba da addu'o'i, ya waiga ya kalli fuskokin su wa'annan mutane wanda a cikinsu da yawa akwai wanda suka yi mashi baya, amma yanzu sun warware wannan bai'ai. Ya cewa ya Allah, kai mana hukunci tsakaninmu da wa'annan mutane fadirai fasikai wa'anda ba su cika alƙawari. Ya ci gaba da addu'o'i, amma duk wannan abu masaran da ba suka ɗauke shi suka tafi da shi har zuwa wajen da za su je su kashe shi. Bayan sun hau da shi saman ginin nan, Muslim na ƙila ci gaba da addu'o'i yana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma duk da haka waɗannan mutane zakatan sun riga sun bushe, ba su jin wani wa'azi, dole sai sun aiwatar da abin da aka ba su umarni su aiwatar daga Ubaidullahi bin Ziyad. Hakanan suka tunkuɗo shi daga saman wannan Benin.
Muslim bin Aqil ya faɗo, ya zama cewa jikin shi ya fashe, jini ya ta zuba. Bayan ya faɗo ya fashe, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakanan kuma ba su bar shi hakanan ba, sai da suka yi ƙoƙari suka raba gangar jikinsa da wuyansa, ma'ana suka tsinke wuyansa, suka je suka kai ma Ubaidullahi bin Ziyad. Sannan Ubaidullahi bin Ziyad ya yi umarni da aje a kamo Hani bin Urwa, dama yana cikin kurkuku a hannunsa, suka kamo shi, shi ma suka yi masa abin da suka yi ma Muslim bin Aqil, suka tare kansa, ya haɗa kai biyu kenan, da kan Muslim bin Aqil da kan Hani bin Urwa. Sannan ya ba da umarni akan cewa a ɗauki wannan gawawwakin nasu a rataye su a jikin icce kamar yadda ake nasarawa, sannan kuma a je a rataye su a bakin gari domin ya zama darasi ga 'yan baya. Ana wannan hali ne su kuma 'yan uwan Hani bin Urwa, ma'ana 'yan kabila suke nan, suka ga cewa wannan cin mutuncin da wannan wulaƙancin ba su jure shi ba, suka ɗauki Muslim bin Aqil da ɗan uwansu Hani bin Urwa, suka yi masu wanka, suka yi masu sallah, suka rufe su kamar yadda musulunci ya tanada. Su kuma wa'annan kawuka wa'inda ya haɗa shi ne ya haɗa su da wasiƙa, ya je ya aika ma Yazid bin Mu'awiya ya ga domin ya ga cewa ga aikin da ya kashe Hani bin Urwa, sannan kuma ya kashe Ubaidullahi, ya kashe Muslim bin Aqil. Yazid ya farin ciki, matuƙa farin ciki, sannan ya aiko mai da wasiƙa akan cewa ya ji daɗi da abin da ya yi, sannan yanzu ya haɗa runduna mai ƙarfin gaske a je a tara Imam Husaini alaihi salam. Insha Allahu a nan za mu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A nan za mu dakata, sai kuma shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a shafinmu da ke yanar gizo kamar YouTube channel ɗinmu mai suna Alhuda Foundation 313 TV, ko kuma shafinmu da ke Facebook mai suna Alhuda Foundation. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Musu dukkanin nau'i na azaba Husaini.